أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu sauraro, in ba manta ba, mun tsaya a daidai inda Annabi Ibrahim yake ƙoƙarin yanka ɗan nan nasa Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, inda ya tura wuka akan ta yanka, wukan kuwa ba ta yanka ba. Sannan wuka ta yi magana, take ba da labarin cewa ta yaya za ta yanka Annabi Ismaila, alhalin shi Annabi Ibrahim yana cewa wuka ki yanka, tana kin yankawa. Yana cewa ki yanka, Ubangijin talikai kuma yana ce mata wuka kar ki yanka. Ta yaya za ta yi biyayya wa Annabi Ibrahim ta bar Ubangiji Allah maɗaukakin sarki? Fazahara li abdi anta ikhtarat radi anta ikhtara ridai. Sannan annabi Allah subhanahu wata'ala ya kirayi mala'iku ya ce ku zo ku ga yanda bawana ya zaɓi soyayya ta akan ɗansa. Wa kuntu fi zalika minal muhsinina. Sannan saboda haka Annabi Ibrahim ya kasance daga cikin masu kyautata. Ce inna kadhalika najzil musinin, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce inna lalle mu ne nahnu, ai ya ce inna lalle Allah kadhalika hakan nan yake aiwatarwa, najzil musinina yake sakawa mutanen kirki, ai waɗanda suka yi ai mudi'ina li amri, ai su ne waɗanda suka yi biyayya wa al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Lalle a cikin haka ai la bala'un, akwai jarabawa, mubinin mabayyani. Shine ka duba yadda Annabi Ibrahim ya kasance kafin ma a samu ɗan, kuma Allah ya zo ya umarci a yanka, kuma aka yanka. Ai zubihi wa huwa al-ikhtar, kuma ya zaɓi yankan a matsayin ya nemi ma wani rangwame. Wa fadainahu, muka sauke mishi ko muka fansi shi Annabi Ismail bizibhin azim, da wani abun yanka mai girma sosai. An samu abun yanka ai mukhlisan al-ma'murun bizibhin, an samu abun yanka wanda ya dace a yi fansa da shi min aljannati. An samu shi abun yankan an ɗauko shi ne daga cikin aljanna. Malamai sun ce rago ne. Wa huwa kabashu, shine wani rago mai girma sosai, tutturna, alladhi karraba Habila wa Habila, shine ragon da Habila da Habila suka yi wato baiko da shi lokacin da aka ce idh karraba qurbanan fatuqbila min ad wala yataqabbal min al-akar. Aka karɓi baiko na mutum ɗaya daga cikinsu, ba a karɓi na ɗaya ba. Shi ma wannan kisa insha Allah masu sauraro su biyo mun, Allah da za mu bada wannan kisa na Habila da Kabilai. Wa kana fil jannati, shi wannan rago ko abun yanka in ya kasance yana cikin aljanna hayyan hatta faɗa bihi Isma'ila alayhi salatu wasalam, har zuwa lokacin da Allah ya karɓi fansan Annabi Isma'ila alayhi salatu wasalam. Wato lokacin da aka yi wancan magana na Habila da Habila, Allah kamar yadda ya zo a tarihi cewa an ɗauki baikon mutum ɗaya, ba a ɗauki na mutum ɗaya ba. So saboda haka wannan baiko na mutum ɗaya da aka ɗauka, da ya zo a cikin ruwa ya cewa wani ya ba da kayan gona ne, wani kuma ya ba da rago. Sai wuta ta zo ta ƙone, ta ɗauki wannan rago in a matsayin Allah ya amsa, sai ta bar wannan kayan gona. To wancan rago na tuntuntuni shine Allah ya saka shi a cikin aljanna, yana ci gaba da rayuwansa. Lokacin da aka zo za a fansi Annabi Ismail alaihi salatu wasalam daga yanka, shine sai Allah ya turo a zo da wannan rago a amshe shi, a yi fansanta da shi. Wa kana azimul jasmi, wannan rago ya kasance yana da girma, wato yana da jiki, yana da nama sosai. Hakan yasa aka yadda cewa idan mutum zai yi layya ya kamata ya nemi dabba wanda yake kosashe. Wa kada ata Jibrilu alaihi salatu wassalam, Jibrilu shi ya zo ruwa Annabi Ibrahim da wannan rago a hannunsa, hatta ra'a Ibrahim alaihi salatu wassalamu hatta.
Hatta ra'a Ibrahim alayhi salatu wassalamu, har Ibrahim alayhi salatu wassalamu ya kalli wannan rago, kuma yana gani ga ragon, amma ya oliju bisiki, yana ɗauke da wukan hannunsa, yana kan dadirzawa wukan da ta ci bata ci ba akan wuyan ɗansa Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Faqala Jibrilu, sai Jibrilu ya ce ta'aziman lahi ta'ala, ya ce kai, gaskiya wannan bawan Allah ya girmama Allah maɗaukakin sarki. Wato ajiban, kuma Jibrilu yana mamaki ga Annabi Ibrahim. Tuna lokacin da aka gaya ma Annabi Ibrahim da a samu ɗa, ai ya ce wa imra'atuhu qa'imatun fadahikat fa basharna bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa, zuwa ƙarshen ayan. Matan nashi tana tsaye, aka mata bushara dan sun daɗe ba samu ɗan ba, sannan kuma aka yi mata bushara da za ta samu ɗa. Wallahi sai da ta yi farin ciki na cewa ai an ce za ta samu ɗa, sannan gashi Allah ya ce a yanka shi. Shi mala'ika Jibrilu yana zuwa yana mamakin wannan abu da yake faruwa da Annabi Ismail da Annabi Ibrahim. Kuma sai Jibrilu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Jibrilu ya kabbara, ya kabbara sau biyu. Fakala Ibrahim alayhi salatu wasalam, Annabi Ibrahim sira da mun ci Allah su tabbata gare shi, shi ma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Bayan shi Jibril ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya faɗa har sau biyu, sai shi Annabi Ibrahim ya ce la ilaha illallah wallahu akbar. Ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, ya ƙara gaban jimlan da Jibril ya faɗa. Kenan Jibril ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai Annabi Ibrahim ya ce la ilaha illallah wallahu akbar. Annabi Ismailu yana kwance. Faƙala Ismailu alaihi salatu wasalam, shi kuma Annabi Ismail lokacin shi ma yana kwance, wato ɗan Annabi Ibrahim, sai ya ce Allahu akbar walillahi alhamdu. Saboda haka sai Annabi Ismail shi ma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Saboda haka, don haka ne aka ce to ga mai tafiya masallacin Idi ya kamata ya zamo yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, bi ma'ana ya faɗi kalmomi guda biyu wanda Jibrilu ya faɗa, sannan ce la ilaha illallah wallahu akbar, sannan ya koyi da Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, sannan ya ci gaba da koyi da abinda ɗan Annabi Ibrahim ya faɗa, wato Annabi Ismail ya ce Allahu akbar walillahi alhamdu. Saboda haka shi ma a nan ya yi koyi da abin da Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, shine Allahu akbar walillahi alhamdu. Kenan mai tafiya hanyar masallaci an hana shi yawan fira da yawan wasu yin abubuwa. Kamata ya kasance yana tafiya yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Zai dinga tafiya yana faɗan waɗannan kalmomi gaba ɗayansu. Fa hasanallahu hadhihi kalima, waɗannan kalmomi sai Allah ya kyautata su. Fa aujabaha alaiha, sai Allah ya amshi wannan kalmomi fi ayyamin nahari, a cikin ranar lahiya. Waɗannan kalma su ake so kai ta amfani da su a ranar layya, ibtida'an Ibrahima alayhi salatu wasalam, domin yin koyi da Annabi Ibrahim, sira da aminci Allah su tabbata gare shi. An Ibn Abbasin. To jama'a masu sauraro, ina tunani yau ma insha Allah za mu kwana nan har zuwa gaba. Kar a fasa, a ci gaba da bin mu ta kafofinmu domin neman ci gaban waɗannan shirye-shiryen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.